Shin ka san kotu za ta iya hukunta gwamnatin Kano kan karya umarnin kotun da ta yi?
A sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
Masana harkokin shari'a a Najeriya na ci gaba da tofa albarkacinsu dangane da bijirewa umarnin wata babbar kotun da gwamnatin Kano ta yi bayan naɗin sababbin sarakuna huɗu a jihar. Wata lauya mai zaman kanta a jihar, Barista Maryam Abubakar, ta ce la'akari da abubuwan da suka faru a baya, bijirewa umarnin kotu ba wani sabon abu ba ne. Ta ce a baya an sha bayar da irin wannan umarnin har a gwamnatin tarayya, amma sai ka ga an bijirewa umarnin. Sai dai hanzarin da gwamnatin ta bayar shine ita bata karɓi kowanne umarni daga kotun ba. Amma lauyar ta ce duk da cewa gwamnatin ta bayar da wannan uzurin da ta fake da shi a kai, waɗanda suka shigar da ƙarar na da damar su sake shigar da cewa lallai an karya umarnin kotu. Kalaman lauyan na zuwa ne bayan gwamnatin Kano ta miƙa wa sabbin sarakunan masarautu huɗu da ta ƙirƙira sandunan girma. Gwamnatin dai ta yi gaban kanta duk kuwa da umarnin da wata babbar kotun ta bayar cewar ta dakatar da duk wata harkar da ta shafi kafa masarautun zuwa lokacin da za ta saurari karar da ke gabanta. Sai dai gwamnatin jihar Kano ba ta bi umarnin ba don ba ta karɓi wani sako mai kamar hakan ba, sai dai kawai ta ga ana yadawa a shafukan sada zumunta. Tun a ranar Lahadi Gwamna Ganduje ya miƙa wa sarakunan sanda, amma a wata masarautar sai cikin dare aka yi bikin. Gwamnatin Kano ta ce a shafukan sada zumunta kawai ta ji batun da ake yadawa game da umarnin kotu, wanda kuma a cewarta bai isa hujja ba. Sai dai barista Maryam ta ce idan har kotu ta bayar da irin wannan umarni wanda ba lallai ya kasance hannu da hannu ba, yana iya zama ta hannun wani ko ta jaridu da ma kafafen sada zumunta, ya zama wajibi a mutunta umarninta. In dai kotu ta bayar da umarni har aka wallafa, to ya zama dole doka ta yi aikinta kuma abu umarninta, ba lallai wai sai hannu da hannu ba. Lauyar ta kuma ce duk wanda aka samu da yin gaban kansa to laifi ne mai zaman kansa, kuma ana iya kai mutum kotu a hukunta shi akan hakan.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje.